To, abu na farko dai, al'ummar musulmai musamman na Najeriya su karɓi labarin ganin wata daga hukuma, wato daga mutane wanda aka ɗora musu sanar da ɗaukan azumi da aje azumi, shine fada mai alfarma Sarkin Musulmi. Saboda ba kowane mutum ba, komai girman misali malami ko kuma wani sarki, ba ɗora masa wannan aiki ba. Abin da aka ɗora masa, idan aka kawo labari a fadansa ko a center ɗinsa ko a masallacinsa, ya tantance wannan mutumin, daga nan ya tura ma fada mai alfarma Sarkin Musulmi. To ya rage ga fada ta karɓi wannan ganin ko kuma ta ƙi karɓa, daga nan wanda ya tura shi ya gama aikinsa. So mutane farko su saurari jiha wanda su aka ɗora ma nauyin sanar da ganin wata ko kuma aje azumi, shine abu na farko. Sa'an nan mutum lokacin da ya ji labari za a ɗauki azumi, to ya ɗauki wannan abun da murna da jin daɗi cewa Allah Maɗaukin Sarki ya raya shi, ya kawo shi wata na Ramadana, wata mai albarka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce Allah yana buɗe ƙofofin aljanna, yana kulle ƙofofin wuta, yana gafarta ma duk wani bawa da bai haɗa Allah da wani ba. To ya yi wannan murnan cewa Allah ya kawo shi wannan lokacin, sai ya tsaya kuma ya yi aiki ƙwarai da gaske a wannan watan, ya fara tarawihinsa daga ranan. Don mafi yawa mun saba a Najeriya, sai ka ga sai 10 zuwa 11 a sanar da ganin wata a da can a al'adance, wanda yanzu an canza wannan. To har yanzu masallatanmu da yawa suna akan wancan tsarin tsoho, sai ka ga an yi sallar isha'i a ranar 29 ga watan Sha'aban an watse, so ba a yi tarawihi ba. Kuma hadisi ya inganta kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya, "Man sama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi." Haka man qama Ramadana imanan wa ihtisaban, qama Ramadana bi ma'ana yayi sallan tarawih tun daga farkon dare har zuwa ƙarshen sa. Wanda akasi kuma zaka samu a ranar da aka ba da sanarwa za a yi sallah, kuma sai an yi sallan isha sai a yi tarawihi, wasu har su yi tahajjudi, kuma a tashi washi gari a tafi idi. Kenan wannan tarawihi da tahajjudi da aka yi a watan Shawwal aka yi shi, wanda ba a tarawihi a watan Shawwal, ba a tahajjudi a watan Shawwal. Wannan shine nake so malamai da sauran mamu da suke masallatayya su ƙoƙari a jinkirta sallah a ranar farko shiga Ramadana, saboda ƙasashen duniya da yawa idan sanarwa ya yi jinkirar isha'i ya yi, to ba a tada sallah sai an samu sanarwa. Don daga sallan isha'i ne kake iya ganewa cewa gobe za a yi azumi ko kuma gobe ba za a yi azumi, saboda an yi isha'i za a ɗora tarawih idan aka abin nan. Shi yasa sai su jinkirta in sanarwa ya jinkiri har sai lokacin da a samu tabbaci. To ya kamata mu ma mu ɗauki wannan, mu bar al'adar mu na yau da kullun da muke har ƙarfe 10 har 11 ana jira a sanar da cewa gobe za a yi azumi ko kuma za a yi sallah. So yanzu mun gyara wannan matsalan, ƙarfe 8 zuwa 8:30 in Allah yadda an sanar, to za ka iya jiran isha'in har zuwa ƙarfe 8 har zuwa 9, don isha'i kamar yadda hadisi ya inganta jinkirta ta ma ya fi falala akan yin ta da wuri. Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana ya yi jinkirin sallan isha'i har kusan 11, da ya fito sai ce, "Innaha la waqtuha laula an ashqa ala ummati." Wannan shine lokacin ta da ya kamata a sallaci isha'i, ba don kada in tsananta ma al'umma ba. To a rana ɗaya mutane su yi haƙuri, su saurara, su kuma tsaya da niyan cewa muna so in mun samu sanarwa mu yi sallan tarawih. Shine abu na farko kenan da mutane mu za ku mutum ya shiga Ramadana da annashuwa da farin ciki da kuma natsuwa da cewa lokaci ne na bautan Allah Maɗaukin Sarki.